To fa, da zafi zafinta ƙasar Iran sun saka Donald Trump gudawa biyo bayan da suka masa barazanar da cewa fa sai sun kashe tun da ya kashe musu Ayatollah Khamenei a wannan satin. Maganar da nake ga muku, hankalin Donald Trump ya tashi fa, yana can yana tamam post na shafin sa na Truth fa da cewa idan aka kashe shi fa sai an yi wa Iran ta'adin da ba ta musu a tarihi ba. Wani abu da ƙasar Iran suka ba mutane mamaki a wannan satin fa shine fa yadda suke ta faman cuku-cukun za a binne Ayatollah Khamenei da aka kashe lokacin ana yaƙin nan kaza kaza. Ba a taba sanin cewa su kai wani martani ko kuma su kai hari ba. Kwaɗam aka ga sun fara kai hari ba, suna kai martani. Kuma kowa ya san da cewa yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika fa ya dawo sabo a wannan karin. Kamun mu shiga iya har-haren da suka kai a wannan kwanakin takin nan fa, bari mu magana akan barazanar da ƙasar Iran ta yi wa Donald Trump na cewa fa sai sun kashe shi hankalin su zai kwanta tun da ya kashe musu Ayatollah Khamenei. Asalin wannan rahoton ya fito da ƙasar Israel ne, a inda suka ce fa binciken su, ko in ce bayanan su na sirri, ya tabbatar musu da cewa fa ƙasar Iran a halin yanzu fa tana harin barazanar, tana harin ta kashe Donald Trump a duk inda ta samu dama. Wannan bayani ya tsura da Donald Trump fa, ya sa shi ma gudawar. Ina ga ban tabbatar da ya gudawa ko amma fa ina ga ya sa shi gudawa, domin da kanshi ya fara post a shafin sa na Twitter, sorry, shafin sa na Twitter, a inda yake cewa fa idan aka kuskura ƙasar Iran ta yi tunanin za ta aiwatar da abin da take aiwatarwa na kashe shi fa, ya riga da ya yi loading din thousands of missiles a inda zai kawo musu harin da ba a taba kawo musu makamancin shi a tarihi ba. A inda yake cewa fa ya ba da instruction da ana kashe shi fa a kai ƙasar Iran harin da ba su taba gani ba, kamar yadda shugaban ƙasar North Korea, wato Kim Jong Un, shi ma ya bayar. Idan ba ku manta ba, Kim Jong Un ya ba da makamance wannan umarnin fa, ya post din shi a inda yake cewa fa idan ƙasar America ko ta ƙasa ta yi ƙoƙarin ta kashe shi fa, ya ba da umarnin a harba duka wani makamin ƙara dangi, wato nukiliya, da ke ƙasar North Korea, a harba shi America ko ina ne nan fa a kan mai uwa da wabi. To irin wannan instruction din ya bayar shi ma fa da cewa fa idan aka kusa kashe shi ba, kar ma a jira ko ta kwana a har ƙoƙarin ɗaukan wannan mataki. Kamar da kowa sani, an da yaƙin sabo ne biyu bayan da ake zargin ƙasar Iran da harbe wasu tankunan ruwa da suka zo wucewa ta Strait of Hormuz. Wannan take ƙasar America fa ta bai da martani, ta kai musu hari a inda ta harba musu makamai masu linzami kimanin 170 daga 9 ga watan Julai zuwa yau. Ƙasar Iran ba ta waza maza fa, ba ta ɗauka da zafi, ita ma ta mai da martani fa, inda ta jiwo wasu sojin ƙasar America ciwo a base ɗin da ke Bahrain. A halin da nake muku magana, ba kowace tanka shi ta isa ta wuce ta Strait of Hormuz fa, ana tsoron ƙasar Iran. Babu abin tambaya nan shine, shin kuna ganin da cewa ƙasar Iran za ta iya kashe Donald Trump ko kuwa? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace.
Wato an ci gaba da kai hare-hare tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Wato rundunar sojan ƙasar Iran na IRGC ta ba da sanarwar farmakan sansanin sojojin Amurka da ke ƙasar Jordan a Muwaffaq Salti. Sannan kuma akwai sansanin sojan da ke Al-Salim Air Base da ke ƙasar Jordan, again Muwaffaq Salti ma a Jordan. Sannan akwai Al-Udeid da ke ƙasar Qatar, Al-Udeid Air Base na Amurka. Sannan akwai sojojin Amurka da ke kan teku, wanda rundunar sojojin na Iran ta ba da sanarwar farmakansu. Na Muwaffaq Salti wuri ne ma wanda jiragen yaƙi na Amurka ke aje a nan Jordan ɗin, wanda ta tarwatsa su gaba ɗaya. Sannan kuma ita Amurkan ta kai hari a filin tashi da saukan jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke yankin Baluchistan a ƙasar Iran. Sannan ta kai hari a Bandar Abbas. Sannan ta kai hari a Chabahar, nan ma ta kai hari wurare da dama, wanda abubuwan ni na faɗa ba kyau. Shugaba Trump na Amurka ya ji haushin jana'izan Ayatollah Ali Khamenei, kusan kaman tonan asiri ne. Rashida Tlaib, wata 'yar majalisar dokoki na Amurka, ta ce tonan asiri ne na shugaba Trump irin miliyoyin mutanen da suka je jana'izan Ayatollah Ali Khamenei. Ni ma na faɗa, kuma masu sharhi ma sun faɗa, kuma Trump ɗin ma ya ji haushin ne, shi yasa kawai ya koma yaƙi da Iran, saboda bai taɓa zaton ana son Ayatollah haka ba. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shi, muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wanda jaridan kafan yaɗa labarai ta Zitio ta ruwaito cewa
Babu wani malamin ahlus sunna tun daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har kawo yau wanda ya taɓa mutuwa, in dai a gaban mutane ne, gaban ahlus sunna ƴan uwansa, aka bari ya wuce awa 24 ba abin da shi ba. Amma cikin hikimar Allah, a wannan awa 24 Allah yake tara musu mutane. Manzo Allah ya rasu ranar Litinin, aka binne shi ran Talata, bai kai 24 hours ba. Shi kansa Ibn Taymiyya zamu ji ya rasu Litinin ne, aka binne shi Talata. Kuma Ibn Taymiyya da daddare ya rasu a cikin kurkuku. Ladanin sallar asuba ne bayan yayi kiran sallah ya faɗi cewa ya mutu, amma kafin gari ya waye an cika inda yake.
Amma su ‘yan biɗa kowane ne sukan aje gawa dan biki, sai ta yi sati dan a tara mata mutane. Tare da su ma a addinin su fa na Shi'a kuskure ne. Zan karanta wannan. Yanzu abin da zan nuna muku, kun ga Ibn Kathir ya nuna yawan jama'a lokacin da za a yi jana'iza, in dai jana'izar ba a yi mata gayya ba, aka yi ta akan ka'ida, to Ahlus sunna ba sa'an yan biɗa bane. Kwanan nan Dr. Idris ya rasu, ƙasa da awa 24 aka binne shi, amma wancanan ka kwana 5 ko sama da haka, kuma wai ka zo kana cewa zaka gwada. Shine abin da ake nufi. To sannan ku koma ku danna wa Google me ake nufi da maganar Imamu Ahmad da ya ce bainana wa baina ahlil bida'i yawmul janaiz. Google zai baku amsa. Za ku ga wannan ma'anar da na faɗa, bari in karanto muku ita kai tsaye daga Google. Da haka malamai sun fassara maganganun da ma'ana biyu: taron jama'a da kuma tsayawa a yi jana'izar akan ƙa'ida, ba a yi tai mata gayya ba. Yawwa. Idan ka shiga Google ka buga wannan ma ma'ana qaulil Imami Ahmad rahimahullah bainana wa bainakum aljanaizu, to zaka ga abin da Google zai ce maka can wajen "People also ask". Sai ka danna, sai ce bainana wa bainakum aljanaizu hadhihi maqalatul Imami Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu, wa kana yaqsudu biha, abin da yake nufi da wannan maganar, anna janazatal mar'i, jana'izar mutum, shahidun lahu, shaida ce a gare shi, au shahidun alaihi, ko shaida ce a kansa, min haisu qurbihi min Allah, tana nuna ko dai kusancin sa ga Allah, wattiba'i sunnati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da kuma bin sa ga sunnar annabi da kiyaye ka'idoji kenan, au iradihi amman hajillahi wa mukhalafati hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam.